Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanwa ina farin cikin sanar da ku application ɗin data wanda za ku sai data mai sauƙi, wanda na tabbata da duk wani site da kake sayan data ba za ka samu data mai sauƙi kamar wanda za ka samu a wannan ba. Da haka biyo ni a bidiyon nan domin na nuna maka wannan application ɗin da website ɗin domin ka yi amfani da shi. Ina mai tabbatar maka da za ka tabbatar da abin da na faɗa maka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanwa barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda wasu ku suka sani, muna da application ɗin data mai suna Duniyar Data wanda muke harkokinmu da shi na yau da gobe. Amma 'yan kwanakin baya ya kasance yana ba mu matsala, yau kaza, yau kaza, yau kaza, yau kaza. To don haka muka kirkiri sabo wanda muka sauke farashinsa sosai, domin kamar yadda na faɗa a baya, ba za ka taɓa samun wanda zai saida maka data irin wannan farashin ba. Sunan wannan application ɗin da muka kirkire shi da kanmu Data BTU. Za ka iya zuwa ka shiga databtu.com, za ka gan shi. Zan ajiye muku link ɗinsa a saman gurin description ko ƙasa gurin comment domin ka shiga ka ɗauko wannan application ɗin ka yi amfani da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ga wanda yake so ya amfani da wannan application ɗin domin ya tabbatar da sauƙin da muka kawo, hanyar da za ka yi amfani da shi ita ce kamar haka. Amma kafin na nuna mana yadda za ku yi amfani da shi, ga waɗanda suke amfani da Duniyar Data, muna so kowa ya ƙoƙari ya cinye kuɗinsa na ciki ya dawo cikin wannan application ɗin, domin wancan ɗin muna so kowa ya ɗauke kuɗinsa, sannan mu mai aiki ba dare ba rana domin mu ga ya dawo kan hanyar da muke so. Ok, yan kamar yadda kuke kallo, za mu ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a sama gurin description ko kuma gurin comment. Kai tsaye zaka zo ka rubuta a Google Play Store, ko ka shiga ta link ɗin, ko ka shiga nan Google Play Store ka rubuta Data BTU. Kamar yadda kuke kallo, kai tsaye yana kawo maka, sai ka zo ka danna install. Bayan ya gama installing, kai tsaye kawai sai ka zo ka danna nan open. Kai tsaye yana fara buɗe maka, zai kawo maka wannan fuskar abin sha'awa, abin kyau. Ya gama searching, kai tsaye zai kawo maka nan site din, sai ka zo ka nan inda aka rubuta register. Kai tsaye zai kawo maka wannan bayanan, ka sa sunanka da komai da komai naka. Tsana sa nawa nan, na sa sunana. Bayan ka gama buɗe account ɗinka, kai tsaye kawai zaka zo inda zaka yi login. Kowane lokaci idan ka dawo zaka zo ka yi login, ka sa number waya ka anan, ka sa password ɗinka. Kai tsaye bayan ka gama sa komai, kawai sai ka zo ka danna login. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan login successful. Kai tsaye wannan site din namu zai buɗe ma cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da ka samu wata matsala ba. Idan kana so ka sa kuɗi, zaka zo ka danna nan inda aka rubuta fund ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi duk account ɗin da kake so. Yanzu misali wannan, kamar yadda kuke kallo, ga Fidelity, ga Moniepoint, ga Wema, duk wanda kake so sai ka ɗauki account ɗin naka, kana sa kuɗi, kuɗin zai shigo cikin wannan wallet ɗin naka kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, idan ka sana son ka sai data, zaka zo nan inda aka rubuta data haka, sai ka zo ka zaɓi network ɗin da kake so, misali MTN, ka zaɓi size wannan ɗin da kake so, misali na ce SME, na sa phone number, na zo na sa amount. Kamar yadda kuke kallo, kai tsaye za ka danna ka siya, ka saita pin ɗinka da komai da komai cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan wannan template ɗin, kamar yadda kuke kallo, yana da abubuwa da yawa, zai taimaka maka kai mai sayar da data kana ganin lissafin abubuwan da kake saidawa da komai da komai wanda ka buƙata ko kuma wanda kake da buƙata. Idan ka samu wata matsala, kai tsaye zaka iya contacting ɗinmu nan, inda kana danna nan zai kai ka cikin WhatsApp ɗinmu ko kuma ya nuna maka bayanat ɗinmu. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan, kana tap ga message ko kuma number waya ko kuma email, duk wanda kake so za ka yi cikin sauƙi da kwanciyar hankali domin magana da mu.